Zubaida, littafi na tara. Godiya da yabo ga Allah da ya bani iko da dama na shigo cikin littafin Zubaida, littafi na tara. Tsira da aminci su ƙara tabbata da wama ga fiyayyen halitta, farkon kaga ƙarshen aiki, Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsu da sahabbansa da mabiyansa baki ɗaya har zuwa ranar alkiyama. A littafi da ya gabata, wato littafi na takwas, mun kwana ne inda da ɗan murmushi ya dube ta ya amsa kafin ya ƙara da cewar, "Ina zaki je?" Ga lalata dube sa kafin da kawo da kai gefe ta ce, "Ba lallai ne ka ji inda zan je ba." Tarab a kunnen Hadiza, dariya ta tuntsire da shi kafin ta soma zuba zuba yiwa kurna. "Yau ba dole ma ya san inda zaki je ba, domin wallahi duk inda kika taka ba da amincewarsa ba wuta kika taka. Shegin iya yi da feleke, karatu ya riga ya wuce miki, amma ki ce wai sai kin yi." Maganganun Hadiza ne ya fito da Anna babu shiri. Ya rasa ma me zai ce ma wannan matar, gashi ba hayaniya ya iya ba, darajar Hamma Habibu kawai take ci a idonsa. Muryar Zubaida ne cikin kuka ya dawo da shi daga duniyar tunanin da ya faɗa take faɗi, "Ni wallahi bai kai ya bani izinin fita ba saboda babu aurensa a kaina." Sai da Anna ta lallashe ta ta yi shiru, ta dubi Jalal da ke kallon su kurum ba tare da ta ce komai ba. "Kai kuma da wannan jikin naka ka fita ko?" Anna ta tambaya kai tsaye ce, "Na je gidan da suƙi ne." "Gidan da suƙi? What? Lafiyanka Jalal? Me za ka yi a wajen su? Kuma salon su ƙarisa ka ko?" Jin haka yasa Hadiza saurin dawowa, domin kuwa har ta nufi ɓangaren su. Jalal ya ce, "Anna, ba za su zo har gidanmu su ci mana zarafi su tafi a banza ba. Idan muka yi shiru muka ƙyale su, to za su yi abin da suke so. Muna da talauci, su kuma suna da cewar suna da kuɗi. To muna da talaucin ɗin, amma muna da zuciya." Ya ja fasali yana kallon Zubaida da ta daina kuka tana sauraron maganganunsa kafin ya ci gaba da faɗi. "A halin yanzu ban same su ba, amma na samu wanda zai isar musu da saƙon, zai isar min da saƙona. A halin yanzu kuma a halin haka ƙarya suka shirya masa, maybe sun yi planning ɗinsa ne, sun yi abin da suke so su siye shi da kuɗi kamar yadda suka saba." Da mamaki Anna ta ce, "Waye kenan?" Har lokacin idonsa da suka kaɗa sun yi jajir yana kan Zubaida kafin ya ce, "Umar ne, wadda aka musu baiko a da Zubaida. Na zo na mishi bayanin komai, everything. Na san yanzu ya fahimci gaskiya." A zabure ta ɗago idonta da ya jike da hawaye tana duban shi, shi ma ita yake duba fuska a daure. Girgiza kai ce kamar zarariya take faɗin, "Umar ya zo garin nan? Umar ɗina yana gidan azzaluman nan? Ba Umar ka gani ba, sai dai mai kama da shi. Na tabbata da kun yi ido biyu da shi ba za ka dawo da rai ba." Murmushi yayi da gefen bakinsa don yana son ganin tana magana kafin ya ce, "Ban da shi ba, ban san shi ba, balle kuma na san kamannin shi. Da bakin shi ya faɗa mini waye shi. Na faɗa masa abin da ya faru, ya so ya kashe ni, dan da ya samu dama da ya haka." Yana gama faɗan haka ya wuce. "Wuce na kai ki makarantar ɗin." Kallon mamaki ta bi shi da shi, ganin ko alamun wasa babu tare da shi, gashi ya sha murya murtuke. Ganin sun yi cirko cirko suna kallon juna ne yasa Anna cewar, "Jalal, ka huta, dama ni zan kai ta da kaina." Girgiza kai yayi kafin ya ce, "Anna, mutanen nan suna da matuƙar hatsari. Bana buƙatar na rasa ki ko kuma abin da zai cutar da ita. Let me protect her da taimakon Allah." A hankali ta gyaɗa kanta game da sakin Zubaida tana musu addu'ar kariya. Ɗago kai ta yi za ta yi mai tsiwa, ta ji ta kasa ba tare da ta san dalilin hakan ba. "Wuce mu je." Ya faɗi haka tare da zura hannunsa cikin hannunsa mara ciwo a cikin aljihun wando. Ko me take zaton kuɗin jikinsa yake ƙoƙarin lalumowa. A lokacin Hadiza ta sauƙi nan nauyin ajiyar zuciya. Umar a garin nan, lallai dole ta kira Iyalle ta ji wata uwar wainar aka toya tun bayan barin su garin Duku. Wannan kenan. A gefe ɗaya kuwa, na ci gaba da labarin namu na littafin Zubaida. "Asma, I can't stand him anymore. I hate him, I hate him, I hate him like yadda na tsani mutuwata. Ba zan zauna da shi ba." Tana magana muryar ta na rawa. Hannayen Kausar Asma ta riko kafin ta ce, "Sister, ki daina wannan maganan, duk ma ba shi ba fa, please. A gani na fa ba gaskiya ba ne, don da gaskiya ne da su Daddy ba za su bari haka ta kasance ba. Tun da responsible ɗin nan na mutane ne, kin ga mutane ne a fili. Yana da kyau ki san me kike a halin yanzu, ki samu dama tukunna ki fahimta. Listen to him. Yana da kyau ki fahimci me ke faruwa a matsayin shi na mijinki, no matter what." Hararan ta Kausar ta yi gami da cewar, ba ke ba ne shi yasa. Wato ke ma kin yarda da ƙaryan da suka shirya? Wallahi, wallahi Asma, na yarda da shi, na yarda 100% Salim ya yi raping yarinyar nan. Ke fa kin san hukuncin fyaɗe, tunda.
Tunda a fannin kotu kike aiki. Gyaɗa kanta Asma ta yi kafin ta ce, "But this is different, different. Yana da kyau ki fahimta. Fyaɗe aka yi, ai bata yi magana ba, kuma bata nemi haƙƙinta ba. Kin ga hakan na nufin da amincewanta kenan, da ba zai faru ba. Kar ki zama mahaukaciya mana, kar ki zamo mai ɗaukar zantukan mutane saboda kawai shaiɗan, wai don shaidan fyaɗe babban al'amari ne a kotu, saboda fyaɗe babban laifi ne. Kausar, ki natsu a gidan aurenki. Me kike tunani idan aka sake ki a yanzu? Me zaki ce wa su Momsi da Papi da Poppy? Bayan farin cikin da kika saka su, kina so ki jefa su a cikin baƙin ciki kenan? Wannan babban kuskure zaki aikata. Kausar shiru ta yi, idanunta sun ciko da ƙwalla. Asma cike da tausayi ta sake riko hannunta kafin ta ci gaba da faɗi, "Ki yi tunani da kyau, ki yi magana da husband naki, sannan ki fito da duk abin da kike buƙata. Ku yi maganar gaskiya. I know za ki fahimci abin, amma yana da matuƙar wahala, amma ki fahimta da kyau tukun. Aure ba abin wasa ba ne." Ba tare da ta ce komai ba ta rungumi Asma tana hawaye. Murmushi ta yi kawai. Momi na zaune a falo tana kallon tashar labarai. Barista Munir ya shigo kamar an jefo shi. Zabura ta yi kafin ta ce, "Lafiya ka shigo min falo haka?" "Kar ki damu." Shafa sankon sai kafin ya fara zagaye falon. A tamanin Momi ta miƙe, ganin yanayin sai na ya razana ta. "Me ke faruwa ne?" ta tambaya. Zama ya a bisa wurin kafin ya ce, "Ina Farha? Ina Kausar?" "Tana shashin su," cewar Momi. "Ki kira ta ku zo mu yi magana yanzu." Ya faɗi haka yana mutsuke ƙwallar idonsa. "Me ke faruwa ne?" Momi ta tambaya. Muryar ta ya soma shaking. "Ka faɗa min me ke faruwa ne." "To Munir, na roƙi arzikinka." Tasowa ya daga kujeran da yake da kujeran da take riƙe hannunta ya ce, "Calm down, please. Ina Farha? Idan baki kwantar da hankalinki ba, ba zan iya faɗa miki ba." Shiru tai tana ƙunshe bakinta, kukan da ke neman kuɓuce mata ne. Kwa ƙwalla kiraye wa Janet da ke kicin ɗin nan da Momi kafin su kira ta kira masa Kausar. Nan da nan Janet ta wuce ta kira Kausar. Tare suka shigo falo ita da Asma, sai faman cin magani take, ba dan Asma ta matsa mata ba, ba zuwa za ta yi ba. Gaishe da Uncle Munir suka yi kamar yadda suke kiransa. Sun sha jinin jikinsu daga ganin yanayin nan kawai. Barista ce, "Ku zauna, magana za mu yi akan Salim." Kirjinsu ne ba da wani irin ras ras. Momi cike da damuwa take faɗin, "Me ya samu Salim ɗin? Ka faɗa mana mana." Shiru falon yayi suna sauraron Barista Munir, banda bugu ba abin da ƙirjin su ke, sai da ya sake goge kwallar idonsa kafin ya soma faɗi. "Salim yana ƙoƙari ya yi abin da ya kamata, ya samu hatsari." Bai kai aya ba Momi ta sa wani ƙara. Kausar ta toshe bakinta tana ƙunshe kukanta, ta faɗi jikin Asma, wacce ita ma tashin hankali ne ya ziyarce ta. Cikin tsananin kuka Momi ta riƙo yayan nata Barista Munir take faɗin, "No, no Munir, wannan ba gaskiya ba ne, ba gaskiya ba ne. My baby boy, me yake nema a duniyan nan bai samu ba da yake yunkurin kashe kansa?" Me yake ta sake tana faɗi, Tell me Munir, menene? Ina son ganin shi." Miƙewa Kausar ta yi, idon ta shirkaf da hawaye take faɗi, "I'll go with you, mommy." Barista ya dube ta kafin ya ce, "Ina gani ki zauna a gida, domin zuwan ki zai iya haifar da wani abin. Sai dai magana ta gaskiya, a dalilin ki ne yake yunkurin kashe kansa." Gaba ɗaya suka zaro ido har da Momi. Asma ta sa hannu a ƙirji ta dafe. Barista ya ci gaba da faɗin, "Salim was trying to kill himself because of you, Kausar. Abin da yake faruwa saboda abin da kike hakan ɗin, kin ƙaryata shi, baki yarda da shi ba, wadda daga taimako abin nan ya so ya koma musu sharri. A dalilin yunkurin raba auren ku da kike yi ne shi yasa Salim yake ƙoƙarin kashe kansa, dan ba zai iya rayuwa ba ke ba. Yana matuƙar son ki yadda baki tsammani ba, ke kuma kin kasa fahimtar ɗin haka, shi yasa kawai." Hannunsa Momi ta shiga jawo hannun barista. Duk da jin zancen nasa ta ya matuƙar girgiza ta, bai hana ta watsa wa Kausar mugun kallo ba, duk don ta san komai na iya faruwa tun da an jima ana ɓoye wa Kausar da iyayenta. Ficewa suka yi ita da Munir da sauri. Buɗe baki ta za ta yi magana, Asma tana kuka ta hana ta. Rungumota ta tana lallashi. Jin dirin motar barista ne yasa ta ɗago kai a zabure tana faɗin, "Asma'u, mu bi su kar su ɓace mana. Ina buƙatar ganin Salim, take me to him, please." Tana magana cikin kuka. Gyaɗa mata kai ta kafin ta riƙo hannunta suka fice suka mota. Mai tasi ne ya ajiye su kawai za ta shige, sai sauri riƙo ta kafin ta ce, "Mu ɗan saurara mana tukunna, baki ganin wurin ne?" Da mugun mamaki take duban ta yadda take riƙe mata hannu, ga mutane na ta faman kai komo, gaba ɗaya jikinta a tsarge take, gani take kamar kowa su yake kallo. A hankali ta ce, "Ki bani abin da zan sa." Ta yi magana tana magana tana kallon mutane a tsarge. Dan matsowa kusa da kusa ta yi murmushi kawai kafin ta ce, Sai kin min alƙawari zaki amince na zo ɗaukan ki, sannan zaki soma tafiya class ɗinki yadda ya kamata. Jin hannunsa ta yi cikin nata, wadda ta ji hakan ɗin ya haifar mata da wani irin muguwar kasala ba kaɗan ba. Da sauri ta gyaɗa kanta, kana ta ce, "Na ji, na amince, amma hakan ba wai yana nufin zan fuskance ka a kowane lokaci kuma zan ɗauki hakan ba." Murmushi ya sake wadda ya jima bai irinsa ba, har sai da fararen haƙoransa suka bayyana. Ba zai yarda wai yau Zubaida ne ke masa magana cikin sanyin murya har tana cewa ta amince da buƙatarsa. Sake hannunta ya kafin ya ce, "I'll get you later, take care." Ba tare da ta ce komai ba, kawai ta cike da ƙosawa ta yi shigewar ta. Ƙirjinta na bugawa da sauri, sai faman dunƙule hannunta take wadda ya riƙe, don ji take kamar har yanzu hannunsu na haɗe cikin na juna. A can ɓangaren da suƙi kuwa, Daddy ne ya hango Momi, ya tafi ya rungume ta, kuka mai ƙarfi ya ɓarke mata tana faɗin, "Kasim, our son, our son, our only son, tell me, me ke faruwa da shi?" Zaunar da ita Daddy yana ba ta haƙuri. Labib da yake tsaye tare da Tarik ya saurin taro ruwa inda ya miƙa wa Momi tare da faɗin, "Ga ruwa ki sha, aunty." Karɓa kawai ta tana kallon Labib kafin ta ce, "Tell me your brother would get out of here soon." Durƙusawa ya a gaban kujerar da take zaune, ya riƙe hannunta kana ce, "Insha Allahu, aunty, very soon. I know my cousin is a fighter. Ba zai tsaya haka ba, kwantar da hankalinki, aunty." Ya sa hannu ya amshi ruwan nan ya kai bakinta kafin ya ce, "Drink your water." Gyaɗa masa kai ta ta sha ruwan ɗin. Nurse ɗin suka buɗe ƙofa, kana suka soma turo kan gadon nan, gado mai tayu. Tuni suka yi kansa baki ɗaya. Hakan ne daidai da isowar su Kausar. Da sauri ta ƙarisa jikin gadon tana kiran sunan shi. Nurse ko sai faman tare su suke, lokacin kuwa bai farfaɗo ba, sannan ga oxygen a hancinsa. Inda aka gama masa komai aka kai shi ɗakin hutu. Momi tamkar buɗaɗɗiyar, tamkar bauɗaɗɗiya haka ta soma, sai dai mom ɗin Tarik ɗin ma sun iso suka samu nutsuwa. Suna zaune ga baki ɗayansu a reception. Gaba ɗaya Kausar jinta take tamkar menene, a tsarge take ganin kallon da kowa yake mata. Tana gani duk laifinta ne. Asma ta lura da haka, kawai ta ja ‘yar uwanta ta kwantar da ita bisa kafaɗanta, saboda ta fahimci abin da suke ji da yadda ita ma take ji. "Asma, ba na wayarki, ban fito da tawa ba." Kausar ta faɗi haka cikin rawar murya. Miƙa mata kawai ta ba tare da ta ce kawai ba. Mamsi da fafinta suna bisa dining table suna breakfast, suna shan hirar ɗiyar tasu, suna kewarta. Wayar su kawai sai soma ringing. Ɗaga ta da murmushi tana duba mijin nata, kana ta ce, "Kaga muna zancen ta, ga wayar Asma, kila tana can gidan nata." Murmushi kawai Papi yayi gami da kurɓan kofin shayin da ke hannunsa. Jin muryar Kausar ne ba Asma ba, gashi cikin wani irin yanayi. Hankalin Hajiya Raliya ya tashi, wadda ya sa Alhaji Tahir miƙewa da kofin da ke hannunsa ba shiri. "Wani asibiti kuke? Oke, ga mu nan zuwa." Ta faɗi haka lokacin da take kashe wayar tana duba mijin nata, wadda shi ma ita yake duba. "Mai ke faruwa? Waye kuma a asibiti?" Papi ya tambaya cikin serious. A dibirbirce take faɗin, "Wai Salim ne ba lafiya, yana asibiti cikin wani irin yanayi." Papi ce, "Our daughter tana buƙatar taimako, mu je." Allah sarki yarinya ta, subhanallah, ɗauko min wayata a sama, bari Musa Lawan ya fito da mota. Da sauri ta amsa ta nufi sama. A ɗaya ɓangare kuwa, farin ciki ne mara misaltuwa suke ji haka kurum, wadda shi kanshi bai san dalili ba. Ni ko cewa ne Jalal kenan, Jalal kenan, ka ci gaba da taimakonta. Shiryawa ya tsaf cikin ƙananan kaya inda ya gama komai, ya yi kyau sosai, duk da raunin da ke jikin shi bai hana fito da kyan halittarsa ba. A gurguje ya sallama da Anna, ya tunanar da ita zai ɗauko Zubaida, daga nan ya za su wuce gidan Dr. Khalisat, wacce za ta kula da Zubaida sosai. Anna ta ji daɗi sosai ganin abubuwa sun soma canzawa tsakanin Jalal da Zubaida. Tana fitowa daga gate ɗin makarantar ta hange shi a tsaye a ƙasan wata bishiya. Haka kurum ta ji mugun faɗuwan gaba, don sai da ta saita kanta kafin ta soma tafiya cikin tsanaki. Daga nesa yake murmushi, kumatunsa sai lotsawa suke. Ta ƙariso yadda yake tsaye daga gefe. Fuskar nan nata ta ba alamun fara'a, ya san ba za ta masa magana ba. Ɗan kallon ta yayi kafin ya ce, "Shall we?" Ba tare da ta kalle sa ba ta soma tafiya. "To, how was your first day at school?" Ya tambaye ta sanda suka ƙarisa bakin hanya. Shiru kamar ba za ta amsa ba, sai ta ce, "Lafiya," a taƙaice. Har suka shige tasi ɗin nan bata ce komai ba. Shirun da ya yawa ne suka isa gidan Dr. Khalisat. Bayan sun sauka a tasi ne ta bi shi da kallo na alamun tambaya. Ya san hakan za ta kasance, kai tsaye ce, Ɗaya class ɗin zaki je a nan. Taɓe baki ta yi gami da kau da kai gefe kafin ta ce, "Ni fa ba mahaukaciya ba ne, babu wani waye kawai da zaka ce min wani wai ɗaya class." Shiru yana kallon ta kafin ya ce, "You promise me fa." Kallon sa kawai ta yadda ya magana cikin sigar tausayi, ta ɗan yi jim kafin ta ce, "Saboda ka amince min zaka tafi, shi yasa ne ma na amince maka." Gyaɗa kansa ya duk da faɗuwar gaban da yake ji. Ya san ya mata alƙawarin barin rayuwarta, amma baya jin zai iya cikawa. Dole zai bar ta hakan ɗin. Ware madaidaitan idanunsa ya wadda ba su fiye girma sosai ba, sai dai tsawon shape ɗin nan mai kyau, kafin ya ce, "Fine, na ji, na amince, mu ƙarisa." Ba da ɓata lokaci ba ta soma bin sa a baya. Bayan ya yi knocking ne mai gadi ya buɗe, yana tambayar su, "Shin doctor tana nan?" "Tana nan, ta san da zuwan ku ne," Jalal ya shaida masa ta sani, sannan ya buƙaci ya sake ba su ya musu iso. Ba tare da ɓata lokaci ba ya yi musu izinin shigowa. Masauki aka kai musu. Minti kaɗan wata mata 'yar gayu ta fito wadda ba za ta wuce 40 ba, da murmushinta ta ƙariso tana musu sannu da zuwa. Daga gani tana da barkwanci. Bayan sun gaisa ne Jalal ya ce shi ne wadda ya tura mata da saƙo ta email ɗinta akan za su zo gida su same ta. Murmushi Dr. Kalisa ta yi kafin ta ce, "Daga ganin ku na gane ku, Jalal." Ta kalli Zubaida lokaci guda ta karanci yanayin da suke ciki, ta zauna a can gefen Jalal wani kujera na daban. Kankace mai an ciko gaban su da drinks. Dr. Kalisa ta kalli Zubaida, ta kalli Jalal kafin ta yi murmushi ta ce, Mrs. Jalal, ya kuka zauna kujera daban-daban?" Kallon juna suka yi tare, babu wanda ya iya cewa komai. Dan murmushi kawai doctor ta yi, sannan ta miƙa Zubaida kofi na drink kafin ta ce, "Kina tsoron sa ne?" Kallon mamaki Zubaida ta mata. Doctor ta sake murmushi kafin ta dubi Jalal ta ce, "Mr. J, ka jira mu a wancan ɗakin ɗin." Ba da ɓata lokaci ba Jalal ya ce, "To, ba damuwa." Kafe Zubaida da idanu kawai wadda take juya kofi a hannunta ya kafin ta ce, "Feel at home, kin ji ko? Kar ki damu. Nan gidan ba za a zo a yi wani abin da ba shi ba. Ina jin so, ina jin ki. Tsoron mijin naki kike?" A lokacin Zubaida ta dube ta kafin ta ce, "Ba tsoronsa nake ba, tsanarsa nake ji. Sannan kuma ba mijina ba ne, ya kusa tafiya ya bar min rayuwata." Doctor ta yi murmushi kafin ta ce, "Na san ba shi kaɗai ba ne, duk wani namiji ma kin tsane shi ko?" Zubaida ta gyaɗa kanta kafin ta ce, "Amma na ne kaɗai ban tsane shi ba." Jinjina kai doctor ta yi kafin ta ce, "To amma me ya kawo haka har kika tsane su?" Kallon ta yi kamar ba za ta yi magana ba, sai ta sa hannu ta share idonta alamun hawayen da suka zubo mata. Doctor ta ɗauko hankicin mai kyau ta bata ta goge kafin ta ce, "Na san sun cutar da ke, kuma da wuya hakan ki manta, amma yana da kyau ki manta da duk abin da ya faru." Ta ɗan ja fasali kafin ta ci gaba da faɗin, "Please, ki yi ƙoƙari ki samu soyayyar kanki, ki ƙaunaci kanki da kanki, sannan ki sa Allah a ranki. Ba wai Allah ya ƙi ki ba ne da hakan ɗin ya miki wannan jarabawar. Wannan yana cikin jarabawar ki da dole sai ya faru da ke. Second kuma, ki kasance kina farin ciki da mutanen da suke tare da ke, suna nuna miki so da ƙauna. Kar ki je ki sa su a wani irin yanayi. Don't let them go. Abin da nake so ki fahimta, mutanen da suke buƙatar ki, mutanen da suke tare da ke albarka ne a gare ki. Sannan duk mutanen da kika gani Allah ya cire su daga rayuwarki, to ba wai yana nufin baya son ki da su ba ne ko ya tsane ki, a'a, akwai dalilin sa na yin haka. Saboda sometimes wani lokaci da kika gani mutanen da kika rasa su, to za ki samu wani su ne da za su taimake ki a rayuwa." Tunda ta fara magana Zubaida ta nutsu ta bata hankalinta. Maganganun da Dr. Kalisa ta yi mata ne ya haifar mata da tunanin da bata taɓa irinsa ba. Hirar da Dr. Kalisa ta riƙa janta da shi ne tana mata tambayoyi game da rayuwa. Lokaci ƙanƙani ta ji ta sake da doctor. Daga bisani ta ce, To Zubaida, ni a yanzu ƙawarki ce, kuma aminiyarki, kuma aminiyar shawararki. Sannan please, I need you to be honest with me. Kar ki ɓoye min komai." Murmushi ta ya game da gyaɗa mata kai. Babu shakka ta ji relief a wannan hirar da suka yi da Dr. Khalisat. Bayan sun gama hirar ne kawai inda ta nemi ganin Jalal shi kaɗai, shi ma nan ta yi masa abin da ya faru yadda suka yi, ta ba shi labari, ta ba shi time ɗin da za su riƙa zuwa. Jalal ya yi mata godiya inda ya tambaye ta nawa ne ake biya. Dan murmushi ta yi kafin ta ce ta jima tana wannan taimako ga 'yan mata, 'yan uwa mata, wanda mummunan ƙaddara kamar fyaɗe ta afka musu. Ba ta yi don kuɗi. Sannan labarin Zubaida ya bambanta da wadda ta ci karo da su a baya, don haka dole za ta kasance tana tare da ita. Godiya sosai ya mata game da jinjina mata. Tabbas da za a samu mutane irin su Dr. Khalisat da al'umma sun samu nutsuwa da ci gaba. Allah ka yawaita mana irin su a rayuwa.
Wannan kenan. Kiraye-kirayen sallar la'asar da ake ne mai tasi ya ajiye su a ƙofar gida. A ɗaya gefen zaune suke a joint ɗinsu inda suka haɗu kwanakin baya. Zulaihat ta rausayar da idanu kafin ta ce, "Your Highness, har na cire rai da sake sa ran ganinka. Ƙanwarka mai kishin nan ne ta ɗauki wayarka sanda na kira." Murmushi ya yi kafin ya ce, "Ai na faɗa mata, na faɗa miki, Abuja gida ne a wajena, you can see me any moment." Mayaudarin murmushi ta sake sanda wayarsa ta yi ƙara. Usman ne mai kira. Ɗaga wayar ya suka gaisa suna yi ma juna tsiya na abokai kamar yadda suka saba. "Zan shigo garejin ku anjima, ka faɗa wa Jalal please kar ya tashi da wuri, ina nan zuwa," cewar Shatima. "Ka yi magana da Jalal ɗin, baka san ya yi accident ba ne? Jiya da yau duk bai zo gareji ba," Usman ya faɗi haka. "Subhanallah, ba ni da labari, ina zuwa anjima, sai ka kai ni gidan na gaida shi." Ai na ce maka please, ba na son iskanci, zan zo yawa, see you soon." Daga haka ya kashe wayar. Jin an yi maganar Jalal ne hankalin Zulaihat ya karkata kan tunaninta. This is the only chance da za ta samu su haɗu da Zubaida. To don haka za ta shigar da maganarta. "Idan ba damuwa zan raka ka," ta ƙarishe maganarta da salon sigar yaudara. Taɓe baki ya kafin ya ce, "Baki tunanin za a neme ki a gida ne? This is totally wrong. Please, please and please, Shatima, don't say no. Ina buƙatar na yi hakan ɗin, ban yi wani abu wanda ba daidai ba, ka bari na yi maka rakiya. Don Allah understand me. Antina ma za ta fahimce ni." Ya ɗan yi jim kafin ya gyaɗa kansa ya ce, "Okay, fine, amma fa daga can direct gida zan ajiye ki, sai mu gaisa da antin naki." Cikinta ne ya bada wani irin ƙu, domin kuwa ƙarya ta shara wa Shatima cewar karatu ta zo yi a Abuja, sannan gidan antinta take zaune, amma ko kaɗan bata so ta yi losing ɗin wannan damar ba, musamman ma yanzu da Tarik ya bata labarin abin da ya faru. Tura masa adres ɗin Usman ya yi domin ya ce ba zai samu zamar zuwa ba. Taɓe baki ya a garejin su, musamman yanzu da babu Jalal, aiki ya masa yawa. Haka zalika hakan ya fiye wa Zulaihat daɗi. Ana kiran sallar magariba suka isa gidansu Jalal da yake Suleja. Waya ya yi masa ya sanar da shi yana ƙofar gidansu. Ba ƙaramin mamaki bai fice lokacin da ya idar da alwalarsu. Jalal ya yi mamakin ganin Shatima a gidansu, nan ya faɗa ma Usman ne ya sanar da shi, bai ji daɗi ba. Gaisawa suka yi, sannan suka gaisa da Zulaihat. Jalal ya yi musu iso zuwa wajen Anna. Da hannu bibbiyu Anna ta karɓe su suka gaisa da karamci. Bayan Anna ta kawo musu ruwa ne Shatima ya dubi Jalal ya ce, "Ina madan ɗin ne kam?" Gabansa ne ya faɗi kafin ya ɗan yi murmushi. "Tana ciki mana, let me call her." Allah sarki. A'a, ka ji fa. An shiga sallah, to mu ƙarisa masallaci tukunna. A baranda suka haɗu da Annan da suka sanar da ita za su je masallaci. Falo ta wuce yadda Zulaihat ke zaune tana ƙarewa gidan kallo. Tana ganin Anna ne ta miƙe ta amshi tiren ta da fara'a. A haka kurum kawai Anna ta ji Zulaihat bata kwanta mata a ranta ba. Zulaihat kuwa sai ƙoƙarin jan Anna take da hira duk da gundurar da ta yi. Sai da Anna ta ce mata bari ta je ta yi sallah, sannan ita ma ta shige ciki wajen Zubaida ta yi kafin ta samu sauƙin surutun Zulaihat. Yarinyar bata yi mata ba kwata-kwata, bata yi kama da mai kamun kai ba. Shi ko Shatima daga ganin shi yaron arziki ne. Da wannan tunani ta isa bakin randa yanda butoci suke jere na alwala, inda ta dama ta yi shimfiɗa abin sallar ta ne. Zubaida na zaune tana duba littafin ta na tunda hutun sallah take. Zulaihat ta shigo ɗakin da sallama, amsa mata ta yi gami da juyowa baki ɗaya. Gaban Zulaihat ne mugun faɗuwa ganin Zubaida. Tabbas dole Umar zai haukace a kanta. Murmushi ta sakar mata gami da ƙarisowa ta rungume ta ba tare da ta saurare ta ko ta santa ba. "Hello Zubaida, na yi farin ciki da na haɗu da ke, na jima ina son haɗuwa da ke. Ni matar abokin mijinki ne wadda Shatima zai aura. Ina jin labarin yadda yake matuƙar son ki." Cike da mamaki Zubaida ke duban ta, murmushin yaƙe ta yi kafin ta ce, "Pleased to meet you too." Kallon juna suka yi na ɗan mintoci kaɗan kafin Zulaiha ta riƙo hannunta ta ce, "Oh, by the way, sunana Zulaihat, ina karatu a nan jami'ar Abuja. Ina gidan antina ne a zaune." Hira take kan jan Zubaida da shi. Daga bisani Zubaida ta ce, "Zaki sallah ne?" Girgiza kai ta yi, duk da dai ba hutun sallah take ba, ta ce, "No, I'm off. Mu je falo, ga sunan sun dawo daga sallah." Ba dan Zubaida ta so ba ta bi bayan Zulaihat suka zo falo. Gaisawa da Shatima Zubaida ta yi, sai janta da hira take yi yana yi ma Jalal tsiya. Daga sai in kawai sai murmushi. Iyakacin abin da Zubaida ke yi kenan suna a hira. Tsab Zulaihat ta lura da Yanayin da Jalal yake ciki da Zubaida, tabbas tsakanin su ba jituwa. Sannan sun ɗan jima suna hira kafin su miƙe don tafiya. Zulaihat har da riƙo hannun Zubaida alamun ita ma ta yi musu rakiya. Zaune suka tarar da Anna kan darduma tana lazimi, sai suka mata sallama. Godiya ta yi musu da fatan Allah kiyaye. Jalal da Shatima suka nufi mota, sanda Shatima ya jiyo yana yi ma Zubaida sallama. Zulaihat ta riƙo hannun Zubaida kana ta ce, "To Zubaida, na ji daɗin kasancewa da ke sosai. Allah sa ƙawancen mu ya ɗore." Murmushi kawai ta yi kafin ta ce, "Na gode ne ma, sai an jima, Allah ya tsare hanya." Da sauri ta juya za ta shige cikin muryar Zulaihat ta tsinkaya tare da faɗin, "Za mu rabu ba mu yi canjin nan ba ba." Dan murmushin yaƙe ta yi kafin ta ce, "Ban haddace nan ba na ba, kar ki damu, za mu sake haɗuwa ai." "No, zai fi kyau mu riƙa gaisawa." Zulaiha ta faɗi haka sanda take sa hannu a jakar ta, fefa da biro ta ciro ta rubuta wa Zubaida nambanta, ta ce, "To ga contact nawa, idan kika shiga za ki saving, ki saving." Karɓa kawai ta tana murmushi. Zulaiha ta zo rungume ta suka yi sallama. Ganin Jalal na nufo ta yana nufowa ne ya sa ta yi saurin tafiya da sauri. Murmushi kawai suka yi. A ɗaya gefen guda kuwa murmushi suke jefa wa Kausar ɗin da ke zub da hawaye. Wani mugun kallo ta yi kafin ta ce, "Menene? How could you be stupid? Da iliminki da hankalinki zaki yi abu na makamancin mahaukata?" To ga Asma ita ma mugun kallo ta watsa mata kafin ta ce, "And you know it about it. Bai kamata ki yi haka ba." "Momsi, ban taɓa tunanin abin zai kasance haka ba, shi yasa ban faɗa muku ba." Asma ta faɗi haka a hankali. Gajeren tsaki Momsi ta yi kafin ta ci gaba da faɗi, "Ban taɓa tunanin haka ba, ban san me yake damun Kausar ba. Ta ya za ki yarda da zancen wata ki ajiye namijinki? Allah ya tsare." "Momsi, kawai ni ma ban yi tunanin hakan ba, believe me, so nake kawai na tsira da mutunci na, shi yasa. I know, ban san ya abin ya kasance haka ba. Na san laifin rafin da aka yi, na san mene criminal ne laifin nan, ba haka abin yake ba." Jawo ta Mamsi ta yi kawai ta rungume da kafin ta ce, "Of course, my baby, amma fa ba haka ake yi ba. Kin yi bincike kin ga gaskiya ne, shi kansa ma mai laifin ya faɗa miki gaskiya. Me yasa daga baya za ta yi miki waya ranar aurenki kuma ki amince? Da tana da gaskiya da ta faɗa miki tun da wuri. Tashi mu je kawai ki shiga ki ga mijinki ya farka." Riko hannunta suka yi suka zo ɗakin da Salim yake. Ƙofar ɗaki suka haɗu da Momi. Kausar ta sun koyar da kai cike da kunyar abin da ta yi wa Momi. A hankali ta soma faɗin, "Momi, I'm sorry." Rungumo ta Momi ta yi kafin ta ce, "Ba damuwa, my daughter, we all understand you. Idan da wani ne ya hakan, mu ma dole za mu yi. Munafukar yarinya ce mara godiyar Allah. Kwantar da hankalinki, kin ji? Your husband will soon get well. Ku tattara ku koma gidanku." Murmushi suka yi gaba ɗaya suka nufi ɗakin nan inda suka tadda Papi da Daddy. Lokacin faɗa suke wa Salim akan abin da ya yi hauka ne, ya yi hauka ne, ba soyayya ba, cewar Papi. Ransa ya ɓaci ya nufi ƙofa, mugun kallon da ya watsa wa Kausar kawai ya wuce. Daddy kuwa iyakar gaskiyarsa yake yi saboda Allah yake sababi, bai san ma hakan ba ne. Ya nuna rashin jin daɗinsa har sai da Mamsi ta sa baki akan abin da aka yi, akan ya dubi yanayin da Salim suke iya haƙuri kafin ya yi shiru. Ficewa ya bi Alhaji Tahir, jinjina labarin suka rinƙa yi wajen kafin ma Mamsi ta fito suka wuce. Suna wucewa ko Alhaji Kasim direban sa ya kira shi ya ce kamfani fa suka nufa. Wayarsa ya ciro ya shiga neman layin Barista Munir. Bugu biyu ya ɗaga kana ya ce, "Me ake ciki? Ya amince zai amshi kuɗin ko kuma?" Daga ɗaya ɓangare barista ya ce, "Yana da taurin kai, ina gaya maka yaƙi." Furzar da iska Daddy ya kana yake faɗin, "Shi kenan, ku kula da shi, ka gane? Za mu san me za mu yi da su dukansu." Ya yi wata murmushi kafin ya ce, "No one, babu wanda zai takurawa da suki. Idan bai amince da buƙatar mu ba, zan ɓatar da shi ne kawai kamar yadda muka ɓatar da sauran. Munir, do whatever you can to make him ya karɓa. Idan kuma ya ƙi, idan Alhaji Tahir ya zo ya san gaskiya, to akwai matsala. Ka faɗa masa kuɗin ko kuɗin da ko a mafarki bai taɓa jin irinsu ba. Ka gani? Gani nan akan hanya ina zuwa." Murmushi kawai barista ya yi kafin ya ce, "Ka fi gaban haka. A ba da Allah, me wani abin da za mu ɓata lokaci a kan shi? How much better." Ya faɗi haka a taƙaice kana ya katse wayar. Barista ya shige store ɗin da aka kulle Umar Faisal da su James suna tsaye da bindigogi a kan shi. Ya dubi Umar da ke ta faman huce, ya durƙusa gabansa ya ce, "Ka gode wa Allah. Yaro na yana raye, da ya mutu da ka bakunci lahira." Yana huci yake faɗin, "Abin da ka cancanta kenan. Yanzu abin da za a yi, ka cancanci mutuwa, mutuwar ma ta wulaƙanci."
Barista ya murmushi kafin ya ce da Faisal, "A miƙo masa jaka." Yan gama. Ya miƙa masa. Buɗe jakar ya yi, kuɗi ne daloli a ciki suka bayyana. Ya tura su gaban Umar ya ce, "Idan kana mafarkin za ka zama mai arziki, to gashi ta same ka. Ka ɗauki wannan kuɗin, wannan shine opportunity ka da ya kasance maka sau ɗaya ka zamu. Think about it. Idan baka karɓa ba, to ka zama mara samu, loser a rayuwarka, saboda you will never be free. Rayuwarka tana cikin hatsari a halin yanzu. In ka karɓi kuɗin nan, kawo ta. And lastly, remember, you lost the girl already. Think, ka yi tunani da kyau. Zan baka nan da minti 5 ka gama tunani, saboda yarinyar ta riga ta yi aure." Daga haka ya fita yana wani mayaudarin murmushi. Umar ya yi shiru gami da ƙurama idanu, gami da ƙurama kuɗin nan ido, yana tunani ba kaɗan ba. Zuciyarsa na masa zoge. Yana buƙatar kuɗi, yana so ya zama mai kuɗi, kuma yana so ya ɗauki fansa, amma ta yaya zai iya ja da waɗannan mutane, mutan da suke da matuƙar power? Zan karɓi kuɗinsu, idan ya so daga baya sai na yaƙe su da shi. By that time sai in ƙwato Zubaida daga hannun wancan mutumin ɗin. A hankali ya sa bayan hannunsa ya share hawayen da ya zubo masa. Direbansa na gama parking ya shige cikin kamfanin a daidai lokacin da Labib da Tarik suka iso. Kai tsaye suka nufi yadda suke. Barista ya soma hangowa yana mayaudarin murmushin da yake. Murmushi Daddy ya soma kafin ya ce, "Na yarda da kai, kuma yana tafiya daidai ko?" Ya miƙa wa Daddy hannu suka yi musabaha kafin ya ce, "Haba ranka shi daɗe, waye ya isa ya rejecting abin nan naka, offer nka? Waye ma ya isa ya ja da kai a wannan yanayi? Ƙarya ne." Murmushi Daddy ya daidai sanda Umar ya fito riƙe da jakar kuɗi, banda mugun kallon da yake musu ba abin da yake. Daddy ya murmushi kafin ya ƙarisa ya ɗan dafa kafaɗun Umar tare da faɗin, "Kayi tunani mai kyau, yaro. Now za ka iya tafiya. Kar ka sa damuwar komai a ranka." Cikin zuciyarsa yake furta, "I'm not done with you. I'm surely come back to you. All of you must pay." A fili kuma bai ce komai ba. Daga haka suka nufi ƙofa, taraf suka yi karo da Labib da Tarik. Wani mugun kallo biyu su da shi dukansu biyu, wadda ya sa suka sha jinin jikinsu kafin ya ficewarsa da sauri kamar mai shirin kifawa ƙasa. Labib na jin ƙaranta da mota ya leƙa ta window ya furta, "What? Mota na?" Juyawa ya da sauri zai sauka ƙasa, Daddy ya riko shi. "Bar shi, ai ya zama stupid, ya tafi da motar." Rai a ɓaci Labib yake faɗin, "Uncle, motar da na fi so fa kenan." "Me mota? Ka je da Suki Motors, ka zaɓi duk abin da kake so, ka zaɓi irinta ko ma fiye da ita. Wannan ka bar shi da ita. Aspa babu wani important abubuwanka a ciki, ai babu komai ba." Shiru kawai yayi yana hangen window, yana ji yana ganin Umar ya cikin motar da ƙarfin gaske ya fice daga kamfanin. A gefe ɗayan ko tana zaune tana tunani, tabbas yau ta ga Zubaida, Zubaidan Umar. Dole ne ma zai ɗimauce da rashin ta. Rintsa ido ta ta rungume filon nan da tana tunanin sanda ya zo ya kwana. Soyayyarsa na cika zuciyarta. Tunanin Shatima ya faɗo mata, da shi kaɗai za ta yi amfani ta samu kusanci da Zubaida. Idan kuwa har haka ne, to ta ya za a yi ta samu haka? A hankali ta yi ajiyar zuciya, zuciyarta na wani yanayi gami da furta, kamar daga sama ta ji ana knocking, kamar za a cire mata ƙofa. Shiru ta kafin ta soma faɗin, "Ina zuwa da Allah." Ita kaɗai take zancen zuci sanda ta nufi ƙofa ta ɗauko riga, don daga ita dama sai fanti ne kawai take zaune. Yanzu haka ma Imam ne ko wannan shegiyar mata mai gidan haya. Ni ban ma san me yasa Tarik bai biya ta kuɗin ta ba har yanzu. Daga haka ta isa ƙofa, sandarewa ta yi lokacin da ta gansa idonsa jajir, daga ganin sa ka san ba lafiya ba. A hankali ta matsa gefe kafin ta sakar masa murmushi, tana mai bin sa da kallon mamaki ta ce, "Bismillah." A maimakon ya shiga sai rungumar ta ya tsama a cikin jikinsa. Zulaiha da razana ta yi da lamarinsa, bata gama shan mamaki ba sai da ta ji ɗumin hawayensa a kafaɗanta. Cikin muryar kuka yake faɗin, "I lost her, I lost her, na rasa ta har abada. Tana tare da shi, kuma tana tare da shi wadda suke kira matsayin mijinta. Sun raba ni da ita, sun raba ni da farin cikin rayuwata." Duk da kishin da ya tokare wa Zulaiha bai hana ta rungume sa sosai a jikinta ba, lallashinsa take yi. At the same time kuma tana wani irin yanayi a jikinsa. Zuciyarsa dai sai ta daɗa tunzura take kan aiwatar da abin da Zulaihat ke masa, duk da yadda yake jin kansa, inda yake ji ya killace kansa ne saboda Zubaida matarsa kaɗai ne. To ta je ta watsar, tana watsarwa can tare da wani, ta ba ma wani waninsa kanta. Da wannan mummunan tunanin shaiɗan ya rinjaye a kansa, Ya soma biye mata. Ai daga haka ya biye mata, ba su san lokacin da suka raba jikinsu da suturarsu ba. A hankali a hankali da kissa ta yi masu masauki a ɗaki, inda daga nan kuwa komai ya sauya, sai dai kawai mu ce wa iyazu billah. A gefe ɗayan kuwa fiskarsa take shafawa, hannunta na bin fuskarsa, hawaye a hankali. Ya ta yunƙura za ta tashi, ta ji ya riƙo ta. Da sauri ta sa hannu ta share hawayen kafin ta ce, "Kar ka damu." Girgiza kai yana murmushi kafin ya riƙo hannunta ya fara kissing ɗinta. Cikin muryar kuka Kausar ke faɗin, "You are so stupid. Ta ya za ka yi ka cutar da kanka? Idan ka mutu fa me za ka ce? Me za ka ce wa mahaliccinmu? Mahaukaci ne kai ko?" Ta ƙarishe magana tana share hawayenta. Murmushi kawai ya mata kafin ya ɗaura hannunsa maras ciwon na a fuskanta ya ce, "I'm crazy about you, sweetheart. Ban ga amfanin rayuwata ba in ba tare da ke ba. I did it out of love, sweetheart. Ba na jin zan iya rayuwa tun da baki yarda da ni ba. Kin fi yarda da zancen wata maƙaryaciya a kaina." Yana magana ne tamkar wani menene. Da sauri ta sa hannu ta rufe masa baki kafin ta ce, "Dokta ya ce ban da surutu. Kar ka fama ciwon ka." Murmushi ya mata kafin ya ce, "I love you." Murmushi ita ma ta yi ta furta masa, "I'm sorry." Turo baki ya ce, "Ban yarda ba sai kin min kiss." Zaro ido ta yi ta ce, "Asibiti fa muke." Gyaɗa mata kai ya ba tare da wani yanayi na damuwa ba, kawai rausayar da ido ta yi sanda ya miƙe ya jinginu da filo. Kanta ta yi wani irin yanayi, bata aune ba ta ji kawai ya soma kissing ɗinta ba tare da la'akari da ciwon jikinsa ba. Knocking ɗin da aka ne ya sa sassauta riƙon da ya mata, ta ja da baya tana ba da izinin shigowa. Labib da Tarik ne yana baki ya bi bakin Salim da kallo sanda Tarik ya gaisa da Kausar. Murmushi ya kana ya ƙarasa maganar da idanu. Take Salim ya ji bai ji daɗin shigowarsu ba, domin kuwa duk yanda matarsa take baya son ganin Labib a wajen, ya san waye Labib lallai kam. A gefe guda kuwa Zulaihat ranar ta kwana a farin ciki, burinta ya cika, ta samu abin da ta jima tana kwaɗayi. Shafa bayan shi ta rinƙa yi yana bacci, idanunta ne ya sauka akan makullin mota. Da mamaki ta dubi makullin motan da kallo. Iya sanin ta bashi da mota, ina ya samu mota? Bari dai ta miƙe ta leƙa waje. Ai kuwa nan take ta hango hancin mota baƙa, Mercedes Benz GLK 350, asalin New Grand ɗin ne. Mamaki ya cika Zulaihat, wannan ba motar ƙananan mutane ba ne, to a ina ya samu? Kallonsa ta yi yadda yake baccinsa hankali kwance, ajiyar zuciya kawai ta yi kafin ta miƙe ta nufi babur. Tana shiga ya miƙe idanunsa biyu, kayansa ya mayar da sauri. Zulaihat tana cikin wanka ta ji ƙaran da mota, a guje ta fito daga bayi. Kafin ta fito sai ƙuran mota ta gani. Durƙusawa ta yi a wajen game da fashewa da kuka, takaici ne kawai ya ishe ta. Duk ya ma rasa wani hotel zai je ya wuce, inda ya nemi ɗaki ya kama. Haka kurum ya ji zuciyarsa ta cika da ƙunci da damuwa da takaici. A gefen shi kenan. A ɗaya ɓangaren kuwa, satin Salim guda a asibiti aka sallame shi. Yanzu kan dai sun ɗinke sosai da Kausar ɗinsa, ita take jinyarsa da kulawa. Momi kamar ta zuba ruwa ta sha don farin ciki. Ranar da aka cika kwana 3 da sallama ne na ce yau dai kam sai dai su tare a gidansu. Gaban kowa yake nuna tsananin buƙatarsa ga matarsa. Kausar kuwa duk kunya ya cika ta, cikin so ta ɗauki hakan ɗin kuwa. Momi da kanta ta sa Kausar suka shirya da kaya da Salim, da daddare aka kai su gidansu da ke Aso Rock. Gida ne da ya amsa sunan gida. Tsayuwa in faɗa muku tsarin gidan ɓata lokaci ne, yayin da Labi kuwa kusan kwana a cikin baƙin ciki ya yi akan hakan ɗin. A ɓangaren Zubaida kuwa makaranta yanzu ya zamar da ita busy, sannan kuwa tana abubuwanta da dama cikin kwanciyar hankali. Ba ta da wani damuwa kasancewar yanzu karatunta take ba kama hannun yaro, tana tafiya daidai. Kuma a halin yanzu ita da Dr. Khalisat sun zama daidai yadda ya kamata. Wani lokaci tana tare da Jalal suke komai, wani lokaci ita kaɗai, wani lokaci Jalal yake kai ta, wani lokacin yana nan ma ake mata duk abin da za a mata na rayuwa, tambayoyi da bayanai dai. Rayuwa ya soma tafiya musu normal. A halin yanzu Zubaida ta soma sakin jiki da Jalal, sai dai ba su hiran soyayya, sai dai tana jin shi dai, she can trust him, ba kamar yadda ta ɗauka ba har rana mai kamata yau. Tana son wata rana ta yafe masa, amma ba ta jin hakan ɗin za ta iya yafe masa, sai dai ba ta jin za ta iya. Yau dai class ɗin da ta yi da Dr. Khalisat, tambayan da ta mata kenan, shin yaushe ne take jin za ta iya yafe wa Jalal? Amsar da ta kasa bata kenan, wadda haka yasa doctor ta maida mata da shi assignment. Shi kuwa Jalal, assignment ɗin da doctor ta bashi, shin yana son Zubaida?
Shi ma yana son, shin yana son Zubaida? Shi ma ya kawo mata amsar tambayar a class ɗinsu na gaba. Allah sarki. To, za mu haɗu a class na gaba. A ɗaya ɓangaren kuwa, zaune yake ya ƙure kiɗa, sai ka rantse da Allah a kulob ne, hannunsa riƙe da kwalbar whiskin shi yana sha lokaci zuwa lokaci. Ajiyar zuciya Momi ta ci gaba da buga ƙofar ɗin iya ƙarfinta. Da sauri ya miƙe, da sauri ya ɓoye kwalbar kafin ya buɗe ƙofa yana ƙoƙarin kimtsa kansa. Kallo ta bi shi da shi ɗakin ɗin a daƙile kafin ta ce, "Menene yake faruwa a ɗakin nan? Kuma ka sauko ƙasa." Tana kallo kana tana nuni da kayansa. Ko kaɗan bai so su haɗa ido da ita ba domin baya so ta gano halin da yake ciki. Ɗan murmushi ya game da buɗe duk hannun shi kafin ya ce, "Okay, fine." Kallo ta bi shi da shi tana karantar yanayin shi. A hankali ta shigo cikin falon nasa, nan ta ji warin barasa ya cika falo. Toshe hancinta ta yi da hannu tare da bin shi da kallo, kafaɗinsa ta dafa ta ce, "Are you drinking again?" Dan buge hannunta ya kafin ya zauna ragajab akan kujera. A tsawace ta sake tambayarsa, "Tarik, uwar me kake sha?" Ɗago idanunsa yana kallon mom ɗinsa kafin ya ce, "Will you please me, wayo Allah, will you leave me please? Dan Allah mommy, ki bar ni a bani breakfast." Ƙoƙarin da take iya na ƙoƙarinta ne, amma ban san me take tunani ba. Mom, na yi nadama, na yi nadamar laifin da muka aikata. Mommy, na yi da na sanin zuwa engagement ɗin Salim. Babu hali na kwanta sai na yi mafarkin yarinyar nan tana cikin wani irin yanayi. Tana wani yanayi. Ya ja fasali, idanunsa sun kaɗa sun yi ja kafin ya ci gaba da faɗi, "Mommy, ba na jin zan taɓa samun nutsuwa a rayuwata in dai har ban nemi yafiyarta ba. I don't know, mommy, but I'm not myself anymore. Mommy, ban san ya zan yi ba." Yana magana yana cusa duk hannayensa biyu cikin gashin kansa. Jiki a sanye mommy ta zauna gefen shi, rungumar sa ta yi tana bubbuga bayarsa alamar rarrashi. Okay, Tarik. Yarinyar nan ta riga ta yi aure. Yana da kyau ka ƙyale ta tunda ta riga ta samu sabon rayuwa. Ka cire komai a ranka, ka ci gaba da rayuwarka kamar komai, ka dawo normal. Dagowa yana duban ta kafin ya ce, "But how, mom? Ta ya kike tunanin zan iya yin haka? Kin san duk abin da ya riga ya faru. Jalal is completely innocent, mom. Innocent, mom. Har yanzu ya riga yana zargin mu. Mun kasance masu son kai sosai da sosai. Ta ya za mu yi ma abokin mu haka? Ga baki ɗayan mu ya fita daban a cikin mu. Mommy, ban san ya zan yi ba." Kallo kawai ta shi da shi kafin ta ce, "Ina za ka je?" Miƙewarsa ne sa ta masa tambaya ba tare da ya kalle ta ba ce, "I'm sorry, mom. Dole ina tunani zan je in san me zan yi. Dole kawai na fuskanci abin da ya kamata domin samun nutsuwar zuciyata." Bai kai aya ba ta fisgo shi ta zaunar da shi. Huci take tamkar menene, tana masa mugun kallo kafin ta ce, "Ina ga baka da hankali ne. Me ke damun ka ne, Tarik? So kake ka kashe rayuwarka da kanka a gidan kaso? Kar na kuskura na ƙara jin kai wannan maganar da bakinka. Idan ba haka ba sai na maka baki kaga zaman gidan kaso ɗin in yana da daɗi." Kallon ta ya kafin ya ce, "Mommy, ba zan taɓa zama a haka ba. Rayuwata ba za ta taɓa daidaituwa ba. Sannan mommy, na yi rashin aboki kamar Jalal. Da fatan za mu koma kamar yadda muke da. Ina tunani duk abin da ya daidaita." Ya yi maganar shi yana riƙe da hotonsu waɗanda suka yi su huɗu, fuskokinsu cike da annuri. Ajiyar zuciya ta yi kafin ta sauko ta riƙe hannun nashi cikin nata ta ce, "My son, always remember that we are here for you, me and your dad. Tarik, ba zai yiwu a ce ka je ka faɗi gaskiyar abin da kuka yi ba. Dole za ku kasance a gidan kaso ne har ƙarshen rayuwarku, and we can't let you do that. Saboda kai kaɗai ne ɗanmu da muka mallaka. Please, my son, don't do something stupid. You need to remain safely. Kar ka kuskura kai abin da ba daidai ba." Kallon mommy kawai yake, idanunta nan da ƙwalla. A hankali ya rungume ta, shi ma hawaye yana zubo masa a cikin nasa idanun ɗin. Allah sarki. Wannan takaitacce kenan har yanzu daga cikin littafin Zubaida. A gefe guda kuwa, na ci gaba da labarin namu, Usman ya dube shi karo na biyu baki ɗaya sai a ce maka duniyar tunani ya tafi. Dan bubbuga kafaɗinsa ya kafin ya ce, "Me ke damun ka ne? Tun da ka zo gaba ɗaya tunani kake." Dan murmushi Jalala ya kafin ya ce, "Kawai wani abu ne ke damuna." Zama ya a gefen sa ya ce, "To, ina sauraron ka, me yake damun ka?" Murmushi ya a karo na biyu kafin ya kira yaron da Gefen su ya bashi wasu kayan aiki, ya ce ya kai ma Emeka. Daga haka ya soma ƙoƙarin cire kayan aikinsa. Kallonsa ya yi kafin ya ce, "Kai, ba ka barin wajen nan sai ba za ka bar wurin nan ba sai ka faɗa min me ke damun ka." Yana magana tare da riƙo rigan Jalal, inda ni ma kuma na tattara na uku matsan nake tunani kamar dai a nan zan dakata a cikin littafi na taran ɗin. Na ga kamar ni ma so ake a riƙe ni a ce ba zan tafi ba sai na gama labarin. Ai hakan da kamar wuya. Labarin da nake tunani zai kai 40. Ku dai mu je zuwa cikin littafi na 10 ɗin don jin yadda za ta kasance. Yanzu dai ka za mu shiga littafi na 10. A huta lafiya, sai mun haɗu.